Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Ayo laifukan su ai suna nan akwata akwata mun tara.
Kawai dan ya ce wannan barna in sun samu nasara za su gyara.
Ai karuwar da ta saurayinta yana wa'azi, abinda ta ce ko?
Eh.
Ina ku ji tsoron Allah ya ayi wannan ya ku mutane, ta ce shegen kaya sai ya gama ito ɗaki na. Ko ya hana ku nema na kuma shi yana nema na. Ai zancen kenan.
Subhanallahi.
Duk sai sun gama, sun gama a daga takardunsu a ce da talakawa kun ga barnar da aka yi a Kaduna. Masu kuka suna kuka, masu shafa kai suna shafa kai. Kowa sai mun bihi da tsiyarsa, ba tsiya suka ce za a yi ba. Kabiru.
Na'am.
Bari in baka wani tarihi na mummuna.
To.
Ka san mummuna ce daga ta ga kyakkyawa ta shiga wani hali sai ta gode wa Allah. Kyakkyawa ga yawan samari, mummuna ba yawan samari. Ranar ana zaune sai aka ce kyakkyawa ta samu rabo. Rabo a ina kuma rabo a titi. Da ce Allah sai yau na fahimce ka. A muni ma garkuwa ne.
To.
Yi kaga Allah cikin ikonsa munana ba a yi musu jajen ciki a titi. Kyawawa sai a ta cewa a je a zubar. Ai duk abin da Allah ya baka ka gode masa, shi ma garkuwa ne Kabiru. Duk wanda yake jin haushin yau ya koma jiya. Me abin zafi? Kaga.
Eh.
Kabiru, tsada a rayuwa ba za aka soma ba. Ɗazu naga wata ƙasa ta ba da rahoton shinkafa ta ninka bara sau 5 a ƙasar. Kuɗin shinkafa ya ninka bara sau 5 a ƙasar. Ka san me ya faru?
A'a.
Duk tunan biya sai shinkafar duniya ya kata Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
Amma mu 'yan Najeriya ya mu ci shinkafa kuma mu ɗirka mazagi. Kai ɗan adam da butulci yake, Allah ka shirye mu gaba ɗaya mu. Wai mutane ba dama ku yi mulki ku rasa mulki. Ku ba za ku rasa mulki ba, dole sai kun yi mulki. Dole sai an same ku a cikin gwamnati. A'a, su ba za su koma gefe Allah ya dakata su da su su huta ba. Kabiru, kura ake kaɗa ganga ta gudu saboda sakarci, kaji?
To.
Amma zaki in kaɗa ma ganga sai duba gun da kake danne ka kawai.
Wato kura ake wa kallo a kuma da Musa ba ta ɗau wannan ba.
Ba ta ɗau wannan ba Kabiru, Allah ji kan iyaye Kabiru. Rabu da su zai sha maula. Wai.
Eh?
Yai, ya salansi ka san ba mu da gwamnati sai kai haƙuri ya salansi zai sha bara. Wai. Ai dan za su tare su ce shi zai buga fassan Najeriya gaba ɗaya.
Za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu shine tushen tsarin tafarkin talakawan ƙasa da tattalin arziki ke takama da shi. Abinda Garba Kore ya zo yana cewa batun da ADC ke cewa sun shirya kure APC a ƙasa. Ya ce shirin shiririta ne cikin shirin rashin shiri da sarrafa saƙon sakacin siyasa cikin sarewar surkulle. Garba ya ƙara da cewa a sanin shugaba Tinubu ya zama jagoran jituwa wajen jama'a da za su ba shi dama domin ci gaba da jan ragaman Najeriya a wannan ƙarni.
Kabiru, mai girma Malam Nuhu Ribadu, dan kishi ƙasa mai kishin ƙasa, ba a kiranka da laifi sai dai a kiranka da kaki yadda a yi laifi. Kana ji?
Na'am.
To ya fito ya yi magana yau mai muhimmanci a Najeriya, kowa ya nemar godiya. Ya ce mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya zo Najeriya ne a sa'a kuma ya zo a daidai kan lokacin da ake so, domin yana cin nasara akan harkar tsaro da abubuwan da aka sa a gaba.
Ya ce shugaba Tinubu a tsaye yake a koda yaushe wajen tunkarar matsalar tsaro, sannan kuma zuwansa alheri ne, in ji Malam Nuhu Ribadu dan mutanen Adamawa.
To Allah saka ma da alkhairi Kabiru, ka gani kenan. Wannan Kabiru ita ce fa demokuraɗiyyar fa Kabiru. Duka ƙyale yan hauma hauma su gama hauma hauma su, Allah ya ikon su. Wannan ita ce demokuraɗiyyar Kabiru. Muna godiya ga Malam Nuhu Ribadu, muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Allah ka ƙara taimakon su akan tsayawar da suka yi akan Najeriya ya ta koma cikin hayyacinta.
Kai amma ka yarda cewa an tsare matsalar tsaron, tsoro ya fita daga tsakatan 'yan ƙasa?
Kabiru, da garin Abuja fa ba a hannun gwamnatin tarayya yake ba. Garin Abuja an kewaye ta da 'yan ta'adda Kabiru, ko baka da wannan labarin ne?
To.
Yanzu Kabiru, ko checking point da aka rugurguza a Najeriya, duk da ba wannan lokacin aka cire checking point ba, ba a ci gaba ba. Kullum fa mu dinga gode wa Allah. Wallahi Kabiru, in ba za mu gode wa Allah ba kullum akan ni'imar da Allah ya mana, wallahi haka za mu yi ta wahala a lokacin mu. Wannan yanayin da kake kallo ba abin da ya fi ƙarfin Allah a riga addu'a. Mu ci gaba da jinjina shugabanninmu masu ƙoƙari, mu kuma da muke gefe mu ringa musu addu'a Kabiru. Wannan ita ce mafita, ba abin da za mu da ya wuce wannan.
Ka gamsu dai kai tsaron nan an samu ci gaba.
Ba ni kadai ba, Najeriya kowa ya gamsu ga bakin gwargwado in muka cire waɗancan 'yan gangan kwan hasadar, kowa ya gamsu. Me abin zafi a ciki?
Shugaba Buhari tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya fi shugaba Tinubu tausayin talaka, in ji Rotimi Amaechi tsohon minista.
To shi Rotimi Abinci in ya faɗa abin da ya fi wannan ma me ya laifinsa? Ai ba mu ce daman ba. A'a, to mun gode masa ma da yi wannan yaban. To ina na APC kenan ko?
Ya ce kun cire tallafin man fetur, kun ce ƙasa za ta samu waraka, amma ba a san inda kuɗin nan ke zirarewa ba.
To da gwamnoni yake hari, ina jin gwamnansa baya masa biyayya.
To.
Ka san wannan datta in ka ji suna kai hari yanzu kamar yan Rufa'i ne, ba kowa ya fahimci cewa ba da Tinubu yake ba.
To fa.
Duk siyasar nan ta yan Rufa'i so yake kada gwamnan Kaduna, kana ji?
To shi ma ina jin rahoto mai abinci an kula shi. Gwamnoni, ku gyara da iyayen gidanku, ku gyara da iyayen gidanku, ku daina jawo mana zagi. Suna yawo suna cewa Tinubu bai da kirki, da ku suke. Kun karɓe kuɗin mutane.
Ya ce a karnin shugaba Buhari 60,000 za ka yi zubin tayoyi a motarka, amma yanzu kuɗaɗen sai an ninka, an ninka, an kuma ninkawa.
To ya koma jiya man ya huta. Wannan zancen in za ka yi so 100, duk wanda yake jin haushin yau ya koma jiya. Me abin zafi? Kaga. Kabiru, tsada a rayuwa ba za aka soma ba. Ɗazu na ga wata ƙasa ta ba da rahoton shinkafa ta ninka bara so 5 a ƙasar. Kuɗin shinkafa ya ninka bara so 5 a ƙasar. Ka san me ya faru?
A'a.
Duk Tinubu ya sai shinkafar duniya ya kata Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
Amma mu 'yan Najeriya ya mu ci shinkafa kuma mu ɗirka mazagi. Kai ɗan adam da butulci yake, Allah ka shirye mu gaba ɗayan mu.
Ban ji an ce ga shinkafa ya Tinubu ba.
A yanzu baka san nawa ake sai da shinkafar ba kai?
Daman wannan wadda aka noma ce a cikin gida.
Ok, ta kaka ce, tun ta kaka da ka saya.
A shinkafa kaka ce.
To barkan ka arziki, barka arziki, kuna da yawa a Najeriya ai.
Eh, ban gane ba.
Kuna da yawa masu samu ku ajiye. To ai farin ciki nake taya ka Kabiru, me ya abin zafi? Daman Bahaushe, baka ji kalmar da Bahaushe yi bane, yace dutsen da yake ruwa
Eh, bai san ana rana ba.
Eh, kana ruwa baka san ana rana ba Kabiru, barka arziki.
To na san dai wannan shinkafar har yanzu babu shinkafa ya Tinubu.
To kai kake ganin haka.
To a ina take, na za a same ta?
Ai duk inda rangwame yake na shugaba ne, duk inda tsanani yake kuma talaka ce yake na shugaba ne, ko ba haka ake cewa ba?
Na baba, na baba.
Mun gode Allah da nimar da ya mana. Mu wannan mulki muna addu'a Allah ka gyara mana Najeriya, ba wani ne zai gyara mana ba, Allah kai zaka gyara mana Najeriya.
Ma iya cewa kun tono gidan rana tsakiyar kasuwa.
To da muka yi me?
An ce ko Seyi Tinubu, wato ɗan gidan shugaban ƙasa Tinubu, aka naɗa a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. To APC sai ta faɗi zaɓe, shi ma Tinubun sai ya faɗi zaɓe, in ji tsohon minista Solomon Dalung.
Allah sarki Seyi Tinubu.
Eh.
Ka san shi Solomon Dalung ai tun lokacin Buhari yake fushi.
Ban gane ba.
Ai Buhari ne fara cire shi daga minista, ko ba ministan matasa ba?
Shi ne fa.
Ai shi ya fara cire shi, ya fara korafi ina APC ba ta da kyau, APC mun gane an ci amana, APC ta lalace. Kuma bare yanzu, a yanzu ba ko san ba ai ba. A baya ma an san masa an karɓe yana korafi, bare yanzu ai wannan da zaka sake ma gora zai ɗauka ya shiga gari.
Kai ma ka yarda cewa kun gama yawo a APC ko shi kuka tsaya a hukumar zaɓen?
Shi ya gama yawo. Kaga Kabiru.
Na'am.
Bari in baka wani tarihi na mummuna.
To.
Ka san mummuna ce daga ta ga kyakkyawa ta shiga wani hali sai ta gode wa Allah. Kyakkyawa ga yawan samari, mummuna ba yawan samari. Ran nan ana zaune sai aka ce kyakkyawa ta samu rabo. Rabo a ina kuma? Rabo a titi. Da sai Allah sai yau na fahimce ka. A muni ma garkuwa ne.
To.
Eh, kaga Allah cikin ikonsa munana ba a yi musu jajen ciki a titi. Ko kyakkyawa sai a ta cewa a je a zubar.
Subhanallah.
Ai duk abin da Allah ya baka ka gode masa, shi ma garkuwa ne Kabiru.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Solomon Dalung ya kahi mazancen dan gidan Tinubu, ba ɗansa ba ne? Ai ɗansa ne, ko ba ɗansa ba ne?
To ai ya ce ba kwa tafiya daidai ne.
Ka don Allah rabu da shi, wannan ciwon zuciya ne zai kashe sun ba sa akai ba, a dinga auna zukatansu.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi duk zukatansu ba su da kyau, duk sun shiga wani hali.
Kai dai kun shiga firgici, ADC ta ruɗa ku.
Kai mulki, wai mutane ba dama ku yi mulki ku rasa mulki, ku ba za ku rasa mulki ba, dole sai kun yi mulki, dole sai an same ku a cikin gwamnati. A'a, su ba za su koma gefe Allah ya dakata su da su su huta ba. To mulkin ma yawanci na zunubi.
Na baba, na baba.
Najeriya sai Tinubu.
An ce bacci ba naka bane shugaba Tinubu, in ji wani fasto ya faɗa masa.
To ai daman baya bacci.
Ya zama man gyaɗa kenan?
Najeriya kai bacci, wannan mulkin an gaya ma gwamna ma baya bacci bare shugaban ƙasa. Kabiru bancin da hede ya sace ka yadda kai, ka san wani abu?
A'a.
Lokacin gwamnatin malam da kansa yake bamu labari, yace ai ban san haka gwamnati take ba.
Allah sarki.
Bacci sai dai ya faki lokaci wurr, in dai aka tashe shi ba zai kuma kwanciya ba. To dan Allah gwamna ma baya bacci, shugaban kasa ta ina zai bacci? Fasto muna godiya fasto. Mun karɓi shawarar ka fasto mai girma Tinubu, da fatan kaji.
Eh.
Eh, a rage bacci saboda yan tara-tara suna nan yan kaza bala.
A nan kuma cewa aka yi Kwankwaso bai isa ya sake takara a cikin jam'iyyar mu ba ta shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2027, in ji jam'iyyar NNPP.
Ai rikici za su yi ta yi da jam'iyyunsu na gaya ba. Waɗannan jam'iyyu fa da suka ɗauka da wannan gwara ma shi Kwankwaso ai ya daɗe da tasa ana buga ko?
Har ma ya kafa gwamna a Kano.
To ko shi yanzu ya san ba shi da jam'iyya.
Eh?
Ana nan ana tanadi ƙwarai kuwa, kuma ina so in gaya maka waɗannan masu neman jam'iyya Allah ya san gama Najeriya sun rasa jam'iyyar da za su ɗauka.
Kai, me kuka taka Alhaji Garba?
In suka ɗauka ma shiru za ya ƙyale sai lokaci ya yi. Ai kotuna ne za su hukunta su, duk kotuna za su a kai su kotu a tai musu bulala.
Wato kun haɗa kai da kotu.
Ai su kafewarsu fa da ƙin jinsu da ƙin ganin su na son zuciya ne.
Alhaji Garba, sun ce kun lalata ƙasa, a ba su su gyara, mai abun bakin ciki.
Da su aka lalata, wa zai iya wani gyara ƙasa a Najeriya?
Ai an ce bata a cikin daji ƙarin ilimi ne, sun gane sun yi kuskure.
Kabiru, bari in gaya ma wata magana.
Eh.
Waɗannan mutanen raina ɗan Najeriya suka yi.
Taya?
Ka ɗauko maganar Sanata Sani, kai manyan mutane da suke mai musu da martani cikin nutsuwa, kana ji? Abin da suke faɗawa musamman shi tsakanin Kaduna da Kaduna. Kaga magana ce ta Kaduna da Kaduna, sanata da gwamna, tsohon sanata da tsohon gwamna. Wannan kalma da suka gaya wa 'yan Rufa'i, suka ce in ban da lalacewa gari, wai 'yan Rufa'i ne yake yawo gari gari a zo a tare a kada Tinubu. 'Yan Rufa'i. Mutumin da ya zo ya riƙe gwamnatin jihar Kaduna, duk abin da za a kaskantar da mutanen Kaduna da wulaƙanta mutanen Kaduna da ma'aikata da 'yan kasuwa da malamai da 'yan siyasa, 'yan Rufa'i sai da yadda ya ga dama. Yadda arewa ba da tijo ko ɗaya, amma yanzu ya koma gidajensu, baban gida kuto, Abubakar Abdulsalamu kuto, duk wani babba mun sa yake gida kuto, ku to ku taimaka, ku zo mu tare mu kada Tinubu. Tinubu yana cutar yan arewa, komai yake yi da yarba yake yi. To kai ka zo kai ma ka ci mulkin ka zo kai da naka. Da ka zo kai mulkin ka a Kaduna, wa ka taimaka a mutanen Kaduna? Ka ce arewa za ka raya. A ina ka raya arewan? Wa ka taimaka? Bin fa mutane kai sai ka ga gidaje kalau ka ce nan gurin a zo a yi abu kaza, a zo a ruguje. Mutanen da zuciyarsa ta dinga bindiga da dare suna mutuwa ba su da iyaka, suna can suna jiran ka, kai ma za ka je. Yau ina ma take nan da wata 3 za ka ji ba zancen ta ita ma. Ai duk sai ka nemi jam'iyyun ka rasa. Ai yanzu ba su da makoma, Kabiru.
To fa.
Sun ƙone gida, sun ƙone daji, suna neman gindin zama, ba su da wani gindin zama.
Sabuwar haɗakar jam'iyyar ADC ta fara zawarcin gwamnan jihar Zamfara Dauda na jam'iyyar PDP, an ce shi ma ya shigo.
Zai sha maula. Wai.
Eh?
Yai, ya salansi, ka san ba mu da gwamnati, sai kai haƙuri ya salansi. Zai sha bara. Wai. Ai dan za su tare su ce shi zai buga fassan Najeriya gaba ɗaya. A'a, ai su yanzu ba su da kawai sai roƙe-roƙe. Waye kai gwamna ya dai shiga wannan sabo jam'iyyar?
Dan mai Alhaji Garba, in dai da gaske ake ana so a ceto ƙasar.
Wannan giran din zai ta basu wallahi. Wallahi kuma ya gama kuma su tsine mar. Sannan su ba aka suka yi wani baya ba? Duka zuba musu ido, waye bai bata da nasa ba. Kaga idan ba wuce yayi wata kalma, in ka ga godiya da siddi wani ta kayar ka kiyaye ta karkace zaka hau.
A'a, watakila dai faɗuwa ya mutu, ajalinsa ya sauka a kansa.
To a kisa ma take yi, ba faɗuwa kawai ake ba kenan. To gwara da ka gaya musu, ka ji ma godiyar kisa take yi. To ku hau sai ta kashe ku, kar ku saurare su, kowa suka zo matallar su ce kawo abin da kai a garin ku.
Peter Obi naka jinjina wa tsohon shugaban jam'iyyar APC Baba Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje na gari na kowa.
Saboda murabutsin da ya ce Ganduje ya yi tunani.
Allah saka Peter Obi da alkhairi.
A'a, ku daina munna, watakila fa so yake faɗo cikin su.
Allah saka da alkhairi. Ai Ganduje ba yaro ba ne.
Ban gane ba.
To Ganduje ai ya san abin da yake shi, ba za ma wannan kiɗan ganga kurar ba.
Idan na je gona ta na shuka bata fito ba, dan me ba zan mata kwafi ba?
Kabiru, kura ake kaɗa ganga ta gudu saboda sakarci, kaji?
To.
Amma zaki in kaɗa ma ganga he duba gun da kake danne ka kawai.
Wato kura ake wa kallo a kuma da musa ba ta ɗau wannan ba.
Ba ta ɗau wannan ba, Kabiru, Allah ji kan iyaye Kabiru. Rabu da su, mu dai mun gode ya Peter Obi da ya ba Ganduje, shaura ya ban Tinubu, ai kwanaki ma ya ba Tinubu ko?
A sosai ma.
Ta Peter Obi na kowa ne, ƙyale mu da shi, shi ɗaurin wata 3 za a yi mar ina jin kawai. Eh, a bar shi da shauran laifin.
Da ya muku me?
Ayo, laifukan sa ai suna nan akwata akwata mun tara.
Kawai dan ya ce wannan barna in sun samu nasara za su gyara.
Ai karuwa da ta saurayinta yana wa'azi, abinda ta ce ko?
Eh.
Ina ku ji tsoron Allah ya ayi wannan ya ku mutane. Ta ce shegen kaya sai ya gama ito ɗaki na. Ko ya hana ku nema na kuma shi yana nema na. Ai zancen kenan.
Subhanallahi.
Duk sai sun gama, sun gama a daga takardunsu a ce da talakawa kun ga barnar da aka yi a Kaduna. Masu kuka suna kuka, masu shafa kai suna shafa kai. Kowa sai mun bihi da tsiyarsa, ba tsiya suka ce za a yi ba.
Wato daman jiran wannan rana kuke kurama.
To ai wanda bai da gaskiya ba zai dinga yawo yana wani ba shi da gaskiya ba.
To fa. Da damo da guza kana nufin duk dan wane da dan kane.
Duk abu ɗaya ne, ka daina wani yaudarar kanka, ka daina yaudarar su, daina yaudarar ka waɗannan yan gangan ko sai Muna kira ga mutanen Najeriya a yi wa ƙasa addu'a.
To da me za ka rufe mana?
Ba mu iyawa, ba mu gamawa, ba a yaba mana. A yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugaban ƙasa addu'a, Allah ka gyara mana Najeriya mu, Allah ba za mu iya ba.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwa.